الرحيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ‘yan uwa da jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Cikin wannan darasi namu na akhlaq yau, ina ga bayan muƙaddima da muka yi, wannan shine kamar darasinmu na biyu da zai magana game da akhlaq. Akhlaq yana da usul, wato yana da asali. Wannan akhlaq ɗin na kirki ne ko mummuna? Sai sanya malaman sukan ce usulul akhlaq al-hasana was-sayyi'a. Taqumu al-akhlaq ala iddati usus wa yatafarra'u minha ghayruha. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: حسن الخلق يقوم على أربعة أركان لا يتصور القيام ساقه إلا عليها: الصبر والإفة والشجاعة والعدل. ومنها جميع الأخلاق الفاضلة من هذه الأربعة. Duba da abubuwan da muka ce a darasinmu na farko game da akhlaq, cewa mu yau al'ummarmu ta musulmi a ƙasarmu da sauran wasu ƙasashen na duniya, mummunan sharrin da Turawa 'yan mulkin mallaka da suka afka cikin ƙasashenmu na musulmi, to sun cutar da mu ƙwarai da gaske a cikin mulkin mallakar da suka yi wa ƙasashenmu, kuma sun raba mu da halaye namu na musulunci na ƙwarai da aka san mu da su. Wannan ya jawo mana koma baya a cikin har rayuwar duniya, ballantana kuma sha'anin addininmu. Wannan ya sanya muka wayi gari akhlaq ɗinmu, halaye na musulunci da yawa sun rabu da wani al'umma ta mu ta musulmi. Kuma na tabbata mai kallo tare da saurare shaida ne kai da kanka zaka ga ana cewa ai alƙawari sai bature. Sai ka na faɗa kawai alƙawari sai bature. Wai wato kenan yana nuna ma cewa ne yanzu alƙawari ya bar al'ummar mu. Cika lokaci sai a ce sai bature ko? Kaga wannan yana nuna ma cewa ne yanzu mutanenmu wato sun bar cika lokaci. Ka gani, shi yasa ma aka fito da wannan ka'ida ta African time ko? To kuma alhali wannan sharrin gabaki ɗaya ya same mu ne sakamakon waɗannan gwamnatoci na 'yan mulkin mallaka. Domin magabatanmu lokacin suke rayuwa a ƙarƙashin gwamnatoci na shari'a ta musulunci, ba a san su da waɗannan miyagun halayen ba. Su kansu maƙiya Allah, su ne ma suke zuwa suke koyan abubuwa a cikin al'ummar mu ta musulmi, kuma suna sha'awar al'ummar. To amma kaga ɗorewar tsarinsu da tsarin gwamnatocinsu da shugabancinsu da dokokin da suka kawo cikin ƙasashenmu wanda suke ba na musulunci ba, wannan ne ya tasiri a cikinmu, sai muka wayi gari mun rasa halayenmu na musulunci na kirki. Sun ɗebo miyagun halaye sun zuba mana, sannan kuma sun kwashe namu na kirki sun je suna raya al'ummarsu da shi. Allah kiyashe mu. To shi sanya a nan muke so mu fahimci cewa akwai waɗansu tuwasu, usul, waɗanda malamai namu na musulunci suka ambace su, su ne a kansu ne duk wani hali na kirki yake ainihin wato ko tsurowa. Shine Ibn al-Qayyim, jin kan Allah su tabbata a gare shi, ya ambata a cikin littafinsa mai suna Madarijus Salikina, mujalladi na biyu, shafi na 308.
A cikin wannan bugun yake cewa husnul khulq, kyakkyawan hali, ya koma ala arba'ati alkan. A gani a ce ga wani ya tattara halaye na kirki, to wannan halaye na kirki ba za su zauna ba, za su samu ga mutum ba, sai idan wannan mutumi ɗin Allah ya taimake shi ya mai da kai da waɗanda suke renansa wajen gina mar waɗansu tuwasu guda huɗu. Idan ya samu waɗannan tushen guda huɗu na halaye, to daga nan ne sauran kyawawan halaye za su gaba da bayyana a jikin wannan mutum. Idan ko mutum aka yi rashin sa'a ya rasa waɗannan halaye guda huɗu, to kuma duk wani hali na kirki ko ya ɗora shi a kansa, to halin zai cire, ba zai zaunu ba, saboda ba shi da asasi. Kamar gini ne, yan uwa. Idan ka zo ka ce za ka yi gini, ginin nan naka baka ɗora shi akan foundation mai kyau ba, to ginin naka rushewa zai. To su ma halaye na kirki suna da foundation. Foundation ɗinsu halaye ne guda huɗu, ga su za mu faɗe su. Na farkon su akwai asabru. Asabru, juriya, haƙuri da wuriya. To wannan yana daga cikin foundation ɗin da in mutum ya rasa shi, to duk wani hali na kirki ko ya ɗauko shi yana tafiya a kansa, rushewa zai, ba zai iya ɗorewa a kai ba. Sai mutum ya zama mai juriya, mai haƙuri. Abu na biyu shine wal iffatu, kamewa. Iffa, kamewa, wato rashin ƙwallafa ranka akan abun wani. Yawwa, kar ka ƙwallafa rai akan abun wani, ka zama mai kamewa. Na gani wani lokacin ma sai ga ko kana da buƙatar abu akan ma da su ce alhamdulillah, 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 saboda iffa, kamewa. To in mutum ya rasa iffa, ko ya ɗauko hali na kirki ya ɗora a rayuwarsa, to halin rushewa zai, saboda halin ba shi da foundation. Haƙuri da iffa su ne foundation ɗin duk wani hali na kirki. Sai na uku, bayan wannan hali ana buƙatan wa shaja'a, maza maza. A gani, maza maza, mutum ya zama wato gwarzo, jajirtacce. A gani, to mutum ya rasa wannan halin na maza maza, to shi ma ko ya ɗauko halaye na kirki ya yi kwalliya da su, to ba zai iya ɗorewa ba, rushewa za su yi, saboda babu foundation. To na ƙarshen su ne wal adl, adalci. Kun ga waɗannan su ne ƙafar tebur. To a kan su ne za ka zo ka ɗauko tawaru'u, ka ɗauko gaskiya, ka ɗauko amana, ka ɗauko waye, ka ɗauko waye, duk sai su hau su zauna. Shi ya sanya kowannen mu ya sani annabi mu alaihi salatu wassalamu, Allah ya jarabce shi tun daga ƙuruciyarsa da abubuwa iri daban-daban. Mahaifi ya rasu yana ciki, aka haife shi, aka ɗauke shi aka kai shi ƙauye wajen reno. Ka gani, abu ne na wahala da ke buƙatar juriya. Sannan mahaifiya ta zo ta yana ɗan shekaru kaɗan, ya koma hannun kaka. Kakan shi ma shekara 8 kacal ya rasu. Ɗan uwan mahaifi ya ci gaba da ɗauka. Haka waɗannan mushaƙoƙi ɗin, to za mu ga cewa haƙuri da Allah ya reni Annabi sallallahu alaihi wasallama a kansa tun ƙuruciyarsa, wannan ya bashi ainihin nasara a cikin ainihin wato ko rayuwa. Sai ko annabi mutum ne mai kamewa. Duk littafin sai ya ce ma annabi mai kamewa ne, saboda lokacin da yake hannun Abi Ɗalibi, tun da ɗalibin a lokacin nan ba shi da wadata, kuma yana da 'ya'ya da zuri'a mai yawa, amma za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo cin abinci ko wata buƙata, baya wannan rububin da yara suke yi. Ka gani, yana da kamewa, har ma sai ya tsaya su gaba da rububinsu, ɗan abin da ya samu ya ɗanci shi kenan sai ya kame.
Wannan kenan. To sannan kuma kowannen ya san irin shaja'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gani maza mazansa ai kiwo baya tsoro. Ko lokacin da yake Banu Sa'ad, ai shaja'arsa ta bayyana, irin inda mala'iku suka zo aka yi mai wannan tiyata, mala'ika Jibril ya zo, ka gani, wato bai nuna raki ba, bai kuma nuna tsoro ba. Yara suka tarwatse suka gudu, sun ga an kama shi a farke cikin, an gani, an yanka ƙirjinsa kai. To wannan na mana. Sannan kun gashi mai adalci ne, babu wani wanda ya taɓa tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin rashin adalci. To wa'annan za mu ga suna daga cikin manya-manyan usul, tushe na samun halaye na mulki na kirki. Shi yasa ya Ibn yake cewa wa mun shi'u jami'ul akhlaqil fadila min hadhihi al-arba'a. Daga wa'annan hudun to shine ake samun kowane irin hali na kirki, sai ya biyo baya ya zauna ya sa. Nan ya kamata mu dakata insha Allah, sai darasi na gaba insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.